Dan wasa Jude Bellingham ya samu injury a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fafata a yau ɗin nan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano a gasar La Liga. Magana ta gaskiya, ina daga cikin waɗanda suka fi jin zafin wannan injury na ɗan wasa Jude Bellingham, kuma wannan injury ba wai injury bane na wasa. Daga ganin yanayin fitar ɗan wasa Jude Bellingham, sai da yayi kuka ma a yayin fitarsa bayan ya samu wannan injury. So magana ta gaskiya, wannan injury ba abu bane na wasa, kuma daga gani ɗan wasa Jude Bellingham zai ɗauki dogon lokaci yana jinya. Dan wasa Militao, injury da ya tafi yanzu na ƙarshen nan, idan ka duba, ba wani abun a zo a gani bane. Dan wasa Militao kawai da wasa da wasa Militao ya tafi injury, zai shafe wajen watanni 3 zuwa 4. So dan wasa Jude Bellingham sai dai mu yi masa fatan nasara, amma wannan injury nasa ba injury bane na wasa. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma ina so yi magana akan wasu magoya bayan Real Madrid, wanda wannan ne ma babban dalili da yasa na zaɓi yin video musamman akan wannan injury na ɗan wasa Jude Bellingham. Wasu daga cikin magoya bayan Real Madrid a yanzu ba irin zagin ɗan wasa Jude Bellingham wanda ba sa, suna ganin cewa bai da amfani a team din. Ya Arda Güler ya ma fisa da dai sauransu, babu irin abun da ba sa faɗa kan ɗan wasa Jude Bellingham. Waɗa ma wannan ni na sani dole musu uzuri, suna da ra'ayin da za su faɗi abun da suka ga dama, amma kuma ni na sa su a san waɗanda ma ba su san ma me ake bugawa a team ɗin ba. Wannan shine magana ta gaskiya. So daga ƙarshe dai, Jude Bellingham da kuke gani kuke cewa ya kamata a kore sa yanzu ya bar team ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yanzu ya samu injury, kuma yana da tabbaci ku masu zagin sai kun zo ku yi da na sani. Ai kafin ɗan wasa Jude Bellingham ya dawo daga injury, wani kalan zagi ne ba ku yi wa Arda Güler ba? Kuka ci Arda Güler bai zai yi ba, an sa shi a manyan wasanni baya iya nuna kansa. Kuka yi fatan ɗan wasa Jude Bellingham ya dawo, amma Jude Bellingham yana dawowa, wasansa na farko ina jin ko na farko ne ina jin da Atlantico ta ci mu 5-2, ba irin zagi da baya wa Jude Bellingham ba, aka ce ai shi ya wargaza mana wasa. Ya kamata Alonso ya ɗauko tsarin 11 nashi, bai kamata ya saka Jude Bellingham a wannan wasan ba. Aka zo aka ci gaba da tafiya, har yanzu dai still ba daina zagin Jude Bellingham ba, ana cewa har yanzu shine matsalar Madrid. Wani bai da an cire Arda Güler, ce ai ba shine Arda Güler, ba shine matsalar ba, Jude Bellingham ne. To Jude Bellingham a gogiya da komai ma ba san Arda Güler bane, mun riga da mun sani. Amma Arda Güler shi ma nan abun da ya dace, amma kuma ba za ka haɗa shi da ɗan wasa Jude Bellingham ba. So daga ƙarshe dai yanzu shi Jude Bellingham ya tafi injury, kuma irin yanayi da Real Madrid ba ma buƙatar ma wani ɗan wasa ya ƙara samun ko da ƙwarzini ne, amma kuma Jude Bellingham ya tafi injury. Ga Champions League a gaban mu, mun tinkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. La Liga ma wasan da suke gaban mu masu tauri ne. Kun ga yadda ta ƙare da Rayo Vallecano din a yau. Ga Valencia wasan gaba, ita ma mun san yadda take karewa tsakanin mu da su. So yanzu dai dan wasa Jude Bellingham ya tafi injury, sai kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yana daga cikin matsalolin Real Madrid. Yanzu ga ɗan wasa Ruben Neves ya miƙa tayin kansa ma Real Madrid, amma president ne ya ce ba wai babu ɗan wasa da za a kawo. Yanzu ga irin ta ne, yanzu ana tsakiyar wannan season din, yanzu Jude Bellingham ya tafi injury, yanzu waye zai maye gurbin sa? Waye zai maye gurbin sa? Shi ɗan wasa Dani Ceballos da muke ganin yana abun da ya dace, shi ma ya ƙoƙari a wasan yau, amma ba kowane wasa bane wanda muna buƙatar shafe 11 ko kuma muke tsammanin zai mana abun da muke so. Ba kowane wasa bane. So wannan shine president Real Madrid ya kamata yake an karya da irin waɗannan abubuwan. Duk sanda aka ce ga matsala team, ko ɗan aro ne ka ɗauko ka kawo, zuwa a gama season za a ga amfaninsa, za a ci moriyarsa. Amma ina? So yanzu daga ƙarshe Jude Bellingham ya samu injury, kuma kada daga ƙarshe masu zagin Jude Bellingham suna cewa wai Arda Güler ya fisa a yanzu ko kuma yanzu bai da wani amfani, mu zo kuma mu ji suna cewa Arda Güler bai zai iya ba ko kuma wani abu makamancin haka. Domin duk wani wasa da ta kai derby, to in gaya muku gaskiya, Arda Güler bai cika bayar da guduma yadda ake tsammani daga gare sa ba, bai cika bayarwa ba. So duka dai muna musu fata, 'yan wasanmu ne kuma muna fatan su yi abin da ya dace. Dan wasa Jude Bellingham, ina maka fatan samun sauƙi, sannan kuma ina maka fatan dawowa da wuri. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.